Ɗan Autan Harba. Jamilun Kulu.
Jemage.
Jemage wannan. Mu haɗa da wannan abu. Magani mu daka a dafa.
Dan Allah Taimaka su shiru don Allah.
a ba mutum.
Na'am.
In Allah da ka gane cewa wani su ce cutar fara ce ko? Wanda ga mutum cikin nan kwajaja, cikin nan runtuntun, ɗan jikin nan sara-sara. To muna ba da wannan magani, in Allah da mutum zai zawayi. Cutar nan ya zawaye ta tatsin daidai ya wannan maganin. Kwarai ma kuwa.
Haka.
In kuma mutum ɓangaren amosani ne yake damun mutum, akwai muna ba da maganin amosani wannan in ka shaƙa shi a hanci, to za ka ta san lalle zai kaga ya kama tsaki dukkan kai ya zagaye. In kuma ka dangwale shi a auduga ka sa a hanci, ka sa ruwan ka shaƙa a hanci ka sha, in ka samu gaba kara ka riƙe haka ko dan itace ka sunkuya, in kana kan sauran nan da fara sai ta zo kasan Allah.
La haula wala quwwata. Kana ta zazzago shi.
Ya dinga toya da lalle kana yanke shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kayya.
Ko san ma irin ka taba ma ka ji kada.
Allah ya taimake Allah ya taimaki baba.
Ka ne ka ji kada.
To baba, ta ɓangaren
Kuma ɓangaren nan akan wanzanci, ni ba cire hakkin waya nake ba.
Na'am. Da tambayar da zan yi kenan.
Addu'a nake in tofa. Tofa yaro a baki. In yaro ne zan tofa masa a baki. In ya mace zan tofa a bakin ta, tofa a ƙarƙashin ta, in Allah da ɓangaren wannan har abada babu shi.
To amma baba, da cirewa da yin addu'a wane yayi fa'ida a aikin wanzanci?
Yi shi ai ka san abu ne na Allah. Da cirewar. Kana ji ko? Zamani ne ya kawo cirewar da ake hankali hankali. Amma da can ai ba a san a cire ba.
Haka.
Da ka rubutu ya itatuwan nan.
La hawla wala quwwata illa
To kuma yanzu da zamani ya zo, iyayen yaro ba san yaran suke, ba sa son yaran su. Ana ba mutum rubutu, yaro ana jijjiga shi, rubutun ya zuba, kaga yana tohowa, kuma yangon jini ne kai. To shi sa muke yin wannan addu'a. Mu tofa yaro a cikin bakinsa ya haɗiye ta kuma.
Na'am. Na'am. Na ga.
Ka ji abin da, amma kuma waɗansu da zamani ya to ya fi son a cire.
Na'am. Yayi natsuwa in aka cire.
Yi cirewar a cikin biyu take. Shiga rijiya ce ta bai baya fa. Shi wanzami kansa darura yake. Za a haye lafiya ko ba za a haye?
Na'am.
Wani ta kuskure masa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Makoshin nan na kauciya zai yanki yaro a makogoro.
La hawla wala, kai, matsala ta samu. Shikenan.
Ko kuma da wani wanzamin yi ma sai ya yi kama rawar hannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Addu'a ko za a maka rawar baki ne?
A, Babu.
Eh?
Babu.
To duk ana samun irin wannan matsaloli. Kuma in dai yaro ne aka haife shi da aka haife shi yana jinjiri, akwai abubuwa da magani da muke ɗiba daban-daban mu haɗa. In muka haɗa, ma sai a nemi danya da ce ɗaya a haɗa da wannan maganin. In Allah da yaron za mu shekara ba shi wani ruwan ba wani ruwan wannan ba har 40. In Allah da yaron nan zai kauri, zai zafin nama, ko ba zai rarrafe ba.
Kayya.
In Allah da Lokaci kaɗan za ga da ka an kwantar da shi zai rubuta ciki.
Sai kawai na tashi.
An kwantar da shi zai rubuta ciki. Shi ke na ƙara kwanaki na wannan rubuta ciki sai da ka rubuta ciki na yare kaga an ce a yaron ga can ya fita waje.
La hawla wala. Ya miƙe tsaye.
Allah da ka shedi kuwa ko yaron ya an kawo mata ya ka shedi, yaron ke yana kada mutane ba.
La ilaha illallah.
Ne Yaron da ta an gizar da shi zai. Muna ba da ƙoƙarin wannan wajen mata, ana murna da wajen mata yadda ya kamata akan wannan abu.
Na'am. To baba, ta ɓangaren kamar irin abin da ya shahi ta ɓangaren kamar beli haka. Irin wanda ake cirewa mata da. Shi ma yanzu magani ake bada koko ana cire koko idan mutum ya irin wannan matsala ana mata maganin ta?
Ai, shi Shi Magani na mata. Ai wannan addu'ar na tofa a bakin yaro ko tofa a bakin mace, sai daga dubar ta a ƙarƙashin ta ma tofa mata.
Na'am. Shikenan.
Eh, kaga kamar mun tashi in cire ya ne rami, kaga ai mun cire na wuyan nan, sai mun cire na karkashi. Eh. To shi yasa jin mun cire wannan na wuya, mun cire na ƙarƙashin, shi ne kuma Allah ya saukar da mu da wannan ada ta aya ta gargajiya ce tun zamanin ana yaƙi.
La hawla wala quwwata illa billah. Na'am.
Kakannin kakanninmu suna riƙe da yuka, iyayenmu suka riƙe, Mu ma har muka samu. Sannan ma dan dai abubuwan da dama ba mu san duniya haka za ta yi.
Za ta koma ba.
Da mun haka za ta yi. To abubuwan da za mu riƙe ya isa da kakanninmu sun yi yaƙi a ƙasashen nan.
Na'am.
Saboda Allah. Sun yaƙi da jama'a a ƙasashen nan kakanninmu. Dan akwai kakanmu da ake cewa Zarau da Hanji. Da yaƙi ya zo cikin garin Tattarawa.
Ina ne Tattarawa?
Tattarawa tana nan gabas kaɗan.
Na'am.
Garin su Injiniya.
Na'am.
Da yaƙin nan ya ka zo aka tadda shi, shine mai zama ƙofar fada, ƙofar gida.
Na'am.
Da ƙofar gari shi yake ga.
Na'am.
Aka fafata yaƙi da shi, aka na ta yaƙi ya yaƙi. Aka samu Badamagare. Ya fafe masa ciki. Ya sa da takobi ya fafe ciki.
Badamagare ya fafe mashi ciki.
Damagara ne ya kasan sa su suke kawo hari.
Na'am.
To da ya fafe masa ciki, ya faɗo. Jama'a sai suka juya sun kai ga yaƙi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Da suka juya sun kai ga yaƙin nan. Shi kenan sai aka bi ana ta sa aka kowa ya kawo magani, kowa magani ya ce shi ma sai a duba hangarar doki a ɗauko wani magani a wani cikin bakin wani tsumma. Aka ɗauko maganin nan aka zo aka sa, jinin nan ya tsaya. Ya ce a shiga gari ya samo ƙwarya. Aka samo ƙwarya. Aka kawo ƙwaryar nan, ya ce a ɓangasa ta, aka ɓangasa ta. Ya ce ku mai da hanjin. Aka mai da hanjin, ya kasa ƙwaryar nan aka ɗinke. Sannan ba a zancen ba asibiti.
Ba ɗinki.
Ba ɗinki, ba komai.
Na'am.
Da aka sa ƙwaryar nan aka rufe wurin, ya sa ta gofari ya ɗaure tam.
La hawla.
An ja, an ja, ya ce ku ne ya ja, bai ɗauru ba.
La ilaha illallah.
Sai da aka ɗaure wurin nan tam. Ya ce a kawo masa dokinsa. Da aka kawo masa dokinsa, ya ce a kama masa ya hau kuciya.
Na'am.
Da aka kama masa ya hau kuciyan nan. Da hawan kuciyan nan ya sa hannu sai zaro takobin sai ɗaga. Sai zaburi dokin na sukwane, ya bi sawunsu.
La hawla wala quwwata illa.
Yi yake yi yake har ya iske su. Daga can suka dinga fafata yaƙi, suka dinga fafata yaƙi. Allah ya ba shi sa'a ya yaƙin nasu. Wanda ya fafe masa ciki, Allah ya ba shi sa'a ya fulle masa kai.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kan ya faɗo, uban jiki ya faɗo. Suka juya da gudu.
Na'am.
Ya kama dokinsa ya zo da shi Tattarawa. Shi ne ake cewa da shi Zarau da Hanji.
Na'am.
Ko gobe ka je garin, gidan yana nan, filin gidan.
Yana nan.
Yana nan, gorubar ma ta inkiya.
Tana nan.
Ko goben ka je Tattarawa, ka ce gidan goruba kake nema.
La hawla wala.
Za ka ji an ce, "He, kuka ga ta nan."
Na'am. To baba, irin abubuwan nan da wanzamai ke yi, kamar misali yadda kai magana cewa in wani wanzami ya ma mutum surkulle, a can baya an san cewa ana irin wannan abubuwan, har yanzu wanzamai suna wannan abun koko sun haƙura sun bari?
Eh, ana yi.
Ana yi.
Saboda shi masu yin wannan surkulle, kana ji ko? Waɗanda suka kauce wa Ubangiji ne.
La hawla wala quwwata illa billah.
In ka riga ka kauce wa wannan Ubangiji, ai ba wuya gare su ba.
La hawla wala.
Amma ka tuna za a yi takin nan guda ɗaya a rufe ka.
La ilaha illallah.
A raba ka da 'yan uwanka, da 'yan uwanka za su zo, amma su so a raba ka da gidan. Da an ce bare sai za su yi ƙoƙari a kai shi. Kaga an so a raba ka da gidan.
An ka sun gaji da Na'am.
kai, halin da kai. Shi yasa wanzami mai hankali ne. Kar ka shiga wani hanyoyi na tsafi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ka bi hanyoyi na ayar Qur'ani wanda za su gaya ma, da ka bi abokan arziki wanda gaya ma ɗebi ice kaza da ice kaza, haɗa ga abin da za ka yi.
Haka.
Ka ga a duniya ka riga ka yi, baka nemi saba kanka ba.
Na'am.
Eh? To, ka koma haka Allah, Allah ya duk abin da ka yi na Allah yana sane da shi ba.
Na'am.
Zai ga kuma zuciyarka. Amma duk aka ce yau ka niyya ka cuci wani wanzami ɗan uwanka, ka san ka cuci kanka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yawwa. Ni akwai irin wannan. Dan ni ɗin nan da dama na je ƙasashe da yawa, na ga hanyar ka ratse, zan lallabo kan dawo da kai ka koma hanya.
Yawwa.
In ka ki kuma in zura ma ido.
Shikenan.
Dan da dama waɗansu na dawo da su hanya. Saboda ni yawo nake in koya ma abubuwan da baka iya ba.
Na'am.
A kai.
Na'am. To baba, to ta ɓangaren irin maza haka. Ta ɓangaren, a'a, ba shayi ba.
Shayi?
Ta ɓangaren maza masu complain ɗin cewa ba su da kuzari, ba su wurin kusantar iyali. Akwai wata rawar ganin da kuke takawa a nan ɓangaren ko kuwa abin yake?
Eh, shi kaman
Kamar irin maza waɗanda sanyi ya cinye su.
Yawwa.
Ko shan abubuwa na chemical ya lalata su.
Ai ba Kana ji ko?
Akwai ƙoƙarin da ake yi a wannan ɓangaren? Na'am.
Ai ba wani abu ne ya lalata mazan nan ba duk gaba ɗaya, da matan ma gaba ɗaya.
Na'am.
Akasari shigowar farin magin nan.
Na'am. Farin magi.
Farin magin nan shi ya ragargaza mu Najeriya, mutane ko ina. In dai mutum ne mai rai ɗan adam, Farin magin nan ya gama da shi.
La haula wala quwwata illa
Sai da shi ko farin magin nan, illolinsa dama da shi ke da shi da dama, zan iya gaggaya ma yanzu.
To dan gaya mamu ko kwara biyu ko uku.
Eh?
Gaya mamu ko kwara biyu ko uku.
Saboda shi farin magi, na ɗaya, kaga yana sa ka yawan makanta ido.
La haula wala quwwata. Ido ya bar gani.
Saboda jinin da ruwan da yake bi yana ba hanyoyin idonka, yana bi yana ƙone shi.
Inna lillahi.
Kana ji ko?
Ina ji.
Bayan wannan, ƙarƙashinka da zai wadata da ruwa a ƙarƙashinka, ya ka kowa jijiyoyin nan naka suna ƙarfi, ya bi jijiyoyin ya tsotsa wannan ruwan ya ƙone su.
La haula.
Ina zai sanyi?
Babu.
Da kwa can da ba farin magina, har gasa matasa suke yi a sannan lokacin kwabbai. Wani ya ce a sa masa kwabbai 12 ma a jiki, a sa a zare na kaɗi na abawa, a ɗaɗɗaura, a ɗaɗɗaura, a ƙulla a jikin, a zo a dinga zaburinsa har ya motsa, ya motsa ya ɗaga su.
La haula wala quwwata illa billah.
A yanzu ba za a ɗaga su?
Ha, ina ba za.
Tun da farin magin nan yawanci a asibiti da kake gani ana yawa, ba wani abu ba ne ya kawo. Farin magin nan ya tsotsa ruwanka, da ka je likita ya duba idan ka ce za a yi ma ƙarin ruwa.
La haula wala quwwata illa billah.
Tsakani ga Allah ka duba.
Haka ake cewa.
Da ka shigo farin magin nan ko daga nan ya kashe mace, ya kashe mace. Sai ka ji mace yarinya ce ta ce ita ba ta sha'awar namiji, ba ta sha'awar aure.
La haula wala quwwata.
Da ku tsohuwa za ka gani da kara tana dogara, sai ka ce da mijinta.
La ilaha illallah.
Eh?
Na'am.
Mace za ka zo ka tarar zance ma za ku mutane irin na banza ta ɓata zananta.
La haula wala quwwata illa billah.
Eh, to an ji yarinya mace za ka gani ba ta sha'awar mijinta, mai mijin ma mai haƙuri da mijinta a dole yake zaune da ita.
Subhanallah.
Hmm?
Haka.
To ka ji ɓangaren nan. Saboda ko shi farin magin nan illarsa kenan. Kuma a nan sai masara ta taimaka masa. Masara ita ce kawo rurau, ta kawo cutar sitilan. Kana ji ko? Take kawo hauhawar jini. Cin masara.
La haula.
Saboda wannan takin zamani da yake watsa gindinta, ita kuma daman can dan kaji ya kai wata ainihin ta.
Subhanallah.
Rurau ka ta rure hanjin cikinka. Saboda yanzu abin da mu muka fuskanto da dama mun kaddare wannan. In mutum cin masara yake ko da yaushe, baya sirka tuwon dawa, in ya karye muka ɗora shi ya kwana 20 ko kwana 15, mai cin tuwon dawa zalla ya karye, in ka ɗora shi sai ya warke ya je ya dubo mai cin tuwon masara. Saboda mai cin tuwon masara ba ɓargo.
La haula wala, duk bargon ya lalace.
To ai ɓargo shine ƙarin ƙarfin kashi. To ɓargon babu shi. Ɗan tafiya kaɗan ko gudu kaɗan, inda ya ci mu tuwon masara kake, ya tafiya kaɗan haki za ka kama.
La haula wala quwwata.
Sai ka ji ƙafafuwanka na ciwo. Masari shi yake haɗa wannan. Ko kuma cutar ta kama ka haka nan kurin ka ga ƙafafuwanka sun tuntu. Kajin kulora yake.
Kulura.
Kaji kulora.
Eh, bloras.
To haka ko kulora, kana yawan cin naman kulora baka canja da wani naman, to ƙafafuwanka haka za su yi.
La haula wala quwwata illa
Din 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 kuma wallahi baka da ƙarfi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Allah.
Kayya.
Mun wallafa wannan mun yadda ya kamata. Mun yadda kuma da mutane yadda ya kamata.
To haka Jamilu Baushe suna na maluba na garin Katsina. Idan yanzu ka laluba mu a Jamilun Kudu TV, za ku tozali da abubuwan da muke ɗorawa. Kamar da kuke gani, gashi mun kawo ma wannan kaka namu ziyara haɗaka. Baba, a ƙarshe, wata shawara za a ba 'yan uwa wanzamai waɗanda suke cikin wannan harka yanzu?
Yanzu?
Wata shawara ko jan hankali za a yi ga wanzamai waɗanda suke wannan harka yanzu?
Yanzu ne a wannan harkar?
Eh, wata shawara za a ba da?
Shawarar da zan bayar Na ɗaya, akwai wanzamanmu ɓata gari.
Za a ba da, eh.
Na biyun su, wanzaman da suke wa 'ya'yanmu askin banzan nan. Ni na fi yin ciwon wannan.
Askin zamani.
Ba ma na zamanin ba, na shegantakan nan da ya shigo, wanda za a yi wa yaro aski a bashi tsakiyarsa da suma ya dinga tara ta kamar ta mace, kuma ya mummurne ta kuda kuda. Sunan ku wannan aski ba ne ba Muhammadu Rasulullahi.
Subhanallah, ai ko bin ba annabi ai Ya samu matsala.
In ka tada mai wannan aski ya rasu. Ka tada yaro ya rasu da wannan aski, ka ce wannan dan gidan wani ne, Allah ya ji kansa, Allah ba zai masa gafara ba. Kai da ka ba da, Allah ba zai maka gafara ba.
La haula wala quwwata.
Kai da kace dan wajen wani ne, Allah ya ji kansa. Saboda mu a gaban mu, yaro ya faɗi da babur sun yi karo, ya mutu da wannan aski. Wallahi wallahi wanzamin da ya zo sai ya ka bashi 7,000.
Inna lillahi.
Ya aske kuma ban da malaman suka ce ba za su yi masa sallah ba. Eh, malamin na wata ƙasa haka da ko ya zo sallah da ya gaya mana ga irin askin da yake ya yi, Allah ya isa da tsinuwa ta so nawa.
Inna lillahi wa inna Subhanallah.
Yace kun sana ya arne sallah. Kuma yanzu ka duba man nan mai shago shago, a cikin arnan ma he konan ne yake yin sa, ko ba ki Haruna?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya dakata haka.
Haka ne. To haka Jamilu Boshin sunana.
Eh?
Baba, muna godiya.
To.
Eh, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Amin.